Kanmu.
Mu kare mutunci na kanmu.
Mu kare mutunci.
Kasancewa da ku a cikin shirinmu na Sirrin Kasuwa, wanda MU Hausa TV Abuja take gabatar muku tare da ni, Maryam Umar. A koda yaushe wannan shirin namu yana tsunduma wajen gano tattalin arzikin ƙasa, noma, kiwo, hatsi, sana'ar mota, gwari, harkar waya, fawa, gwangwan da kuma tattaunawa da mashahuran mutane wanda sunansu ya yi shura a duniya. Ranka ya daɗe, taƙaitaccen tarihinka.
To, a'udhu billahi samil alim minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu ala nabiyil karim. To a taƙaice dai sunana Dr. Munzali Ɗayyabu Taura, Uban Doma Ringim. Kuma ni ne mataimakin shugaban ƙungiyar auduga na Najeriya, wato National Cotton Association of Nigeria. Kuma mai binciken kuɗi, wato auditor na haɗaɗɗiyar ƙungiyar manoma auduga ta Najeriya, wato Nigerian Cotton Farmers Cooperative Society Limited. Ni na kasance ɗan asalin jihar Jigawa, daga ƙaramar hukumar Taura Local Government. Kuma ni haifaffen jihar Kano ne, cikin garin Kano, ƙwaryar Kano. Na yi makaranta a jihar Kano tun daga primary har zuwa secondary school. Na kuma yi university ɗina a Bayero University. Daga bisani na koma kwalejin koyon kwamfuta wadda ake kiranta Informatics College, Informatics Institute Kazaure. Na yi diploma, na yi advanced diploma, na kuma yi digiri a kan ɓangaren kwamfuta. Na koma na yi courses da dama wanda ya kama daga management. Na yi ƙware kuma kan harkar accountant. Na je makarantar kwalejin accountant da take a Kwal a Jos. Na karanta, na ƙware a kan wannan fanni. Kafin nan na yi karatun jarida a Bayero University na ɓangaren diploma, professional diploma akan mass communication. Na ɗan yi aikin sa-kai na jarida. Na yi a Radio Kano, na yi a Freedom Radio, na kuma yi ayyuka da dama a kan fannin harkar jarida. Na ƙirƙiri shirye-shirye waɗanda suka kasance nake gabatar, waɗansu suke gabatarwa a gidajen rediyo daban-daban. Sannan na shiga, ina cikin gwagwarmayar ƙungiyoyin kamar yadda na faɗa na noma a ƙasa baki ɗaya. An zaɓe ni na zama mai magana da yawun ƙungiyar manoma ta ƙasa baki ɗaya, wanda kafin na zama mai magana da yawun ƙungiyar, ni ne shugaban matasa na manoma a Najeriya a ƙarƙashin ƙungiyar All Farmers Association of Nigeria. Wannan shine a taƙaice ɗan tarihin da zan iya bayyanawa a kai.
Ranka ya daɗe, wane irin ci gaba kuke ba harkar noman auduga a Najeriya?
To, alhamdulillah, kafin mu kai ga ci gaba, ita ƙungiyarmu ta harkar noman auduga ko Da take kula da noma, kasuwanci da sarrafa auduga, wato National Cotton Association of Nigeria. An ƙirƙire ta yau sama da shekara 30. Ta kasance ƙungiya wadda ta tsaya tsayin daka ganin ta farfaɗo da tattalin arzikin Najeriya ta ɓangaren noman auduga da sarrafa shi. Tun daga lokacin da aka ƙirƙiri ƙungiyar, shugabanni da dama sun zo sun yi, kuma sun yi iya bakin ƙoƙarinsu wurin ganin an farfaɗo da noman auduga. Tunda muna sane da cewa ita auduga tana ɗaya daga cikin jigo da kuma samar da kyakkyawan tattalin arziki ga ƙasa, ga dukkanin ƙasar da ta riƙe noman auduga. Saboda ita ce ɗaya tilo, ɗaya tilo da na sani a cikin dukkanin wasu abubuwa da ake samarwa a harkar noma da take da faɗi, da faɗinta ya kai ba shi da misaltuwa a matsayin samar da aikin yi, samar da yanayi da ƙasa za ta dogara da shi wurin tabbatar da tattalin arzikinta ya ɗore. Idan muka tuna tun a baya, ko in ce tun farkon farko ma, da auduga, da gyaɗa, da koko, wannan su ne major raw materials da aka yi amfani da su wurin gina Najeriya har ta kasance a matsayin ƙasa ingantacciya kafin a samu man fetur, kuma a gane cewa Najeriya tana da abubuwa na raw materials kamar su mineral resources wanda ake cewa ma'adanai. An yi amfani da auduga da sauran wannan, da sauran abubuwan da aka yi amfani da su wurin gina ƙasar. To, duba da yau yanayin da muke ciki a yanzu, ƙasa an shiga ruɗani. Ana man fetur da aka samar ya zo ya ruɗa mu, mun bar abin da yake na zahiri na gaskiya, mun koma amfani da abin da ba zai ɗore mana ba, kamar man fetur ɗin. Amma yanzu, duba da yanayin yadda abubuwa suke tafiya, mun gane cewa dole ne mu koma matakin farko, a dawo a farfaɗo da waɗannan ɓangarori don a samar da ci gaba ga matasa su samu ayyukan yi, al'ummar ƙasa a samar da hanyoyin samun shigar kuɗaɗe ta ɓangaren cinikayya da kasuwancin ita kankanta auduga. A bisa wannan ne muka yi ƙoƙari a baya a matakinmu na ƙungiya mun samar da yanayin da aka samu tallafi ko in ce basussuka da muka nema aka ba manoman auduga don a farfaɗo da shi. To, alhamdulillah, kuma a wancan lokacin gaskiya kwalliya ta biya kuɗin sabulu.
Duk da cewa dai an samu matsaloli da dama, amma dai kwalliya ta biya kuɗin sabulu. Saboda a wannan shekarun kamfanonuwan da suke sarrafa auduga, kama daga ginneries zuwa textile ɗin, sun ɗan farfaɗo, sun dawo da motsi, sun fara motsawa. Cikin yardar Allah sai aka samu canji. Gwamnati da ta zo sai take ganin kamar ba a yi daidai ba a wancan ɓangaren. To amma dai ko an yi daidai ko ba a yi daidai ba, burin shine ya za a samar da yanayin da za a farfaɗo da harkar noman auduga da kasuwancinta a nan Najeriya. A baya muna cikin ƙasashen da aka ayyana su a matsayin ƙasashen da suke samar da auduga a duniya. Amma daga bisani mun kasance a ƙasa. To amma duk da haka yanzu ganin yadda yanayin yake, tilas aka tashi aka hoɓɓasa wurin ganin an dawo da martabar da kimar Najeriya ta wurin wannan. Bisa wannan ne dole ne mu yi godiya ga wannan gwamnati. Dalili shine bayan sun shigo a matsayin zaɓaɓɓu, sun dubi ɓangarorin ganin cewa to wane mataki za a ɗauka ganin an dawo da Najeriya ta dawo kan turba na samar da ita a matsayin ƙasa da take samar da wannan kama auduga. Muka zauna da ofishin mataimakin shugaban ƙasa, wanda a zamanmu da fahimtar da ya yi, sai ya ɗauki abin a matsayin matsalar ƙasa. Mataimakin shugaban ƙasa, bayan mun kawo masa ƙungiyar duniya da take kula da harkar auduga, wakilcin ƙungiyar ya zo Najeriya, muka zauna da shi kuma ya fahimci matsalolin, ya gane cewa matsalar ba iya a karan mu ɗin ba ne, gwamnati ma tana da nata. Sai ya ce to ɓangaren nasu na gwamnati shi ya ɗauka, ya biya kuɗin registration na dawo da ƙasar Najeriya ta zama ɗaya daga cikin ƙasashe da suke samar da auduga a Najeriya. Sannan suka ya sha alwashin cewa daga wannan shekarar da muke ciki, damunar da za ta zo, al'ummar ƙasa za su ga canji kuma za a taimaki manoman auduga iya ƙarfi. Wannan shine irin ƙoƙarin da ƙungiya take yi wurin ganin an farfaɗo da noman auduga da kasuwancin auduga da kuma tabbatar da abin da ake kira quality control na iri da shi ita kankanta audugar in an samar da ita don ta yi daidai da buƙatar duniya da kamfanonuwan da suke sarrafa auduga a duniya. Na.
Ana ganin noman auduga yanzu ya ja baya, me yake kawo haka? Me kake ganin zai dawo da martabar noman auduga a ƙasar nan, duba da irin yadda ya ba da gudunmawa a baya?
To, tabbas kamar yadda na yi bayani, noman auduga ya ja baya sosai ƙwarai da gaske. Amma dalili shine al'umma suna cikin yunwa. Kuma ba iya noman auduga ba ma kurum, sauran abubuwan da ake nomawa su ma sun ja baya. Dalili shine na farko, kamar yadda na faɗa, samun man fetur ya sa hukumomi da gwamnatoci suka ajiye noma, ba a ba shi muhimmanci.
Amma yanzu ganin yadda canjin yanayi ya shafi duniya, abin da ake kira climate change, ya shafi tattalin arzikin duniya da yadda abubuwan da ake samu kamar shi kan kansa man fetur ɗin ya fara zama ba komi ba. An fara samun canjin samar da wasu hikimomi kamar ɓangaren solar, ɓangaren hydrogen da sauransu, da abubuwa da yawa da ake samarwa wanda ake kiransu alternative, wato musanye ko abubuwan da suke ƙoƙarin su musanya man fetur da aka dogara da shi wurin samar da makamashi da sauransu. Hatta ƙiraren noma ana amfani da su wurin samar da makamashi, wurin amfani da shi don samar da wutar lantarki da abubuwan da ake amfani da shi don sarrafa kayayyaki da dama. So wannan ya jawo cewa noman auduga ya samu naƙasu a ƙasa. Duk da cewa akwai matsaloli na farko kamar iri, ingantaccen iri yana da matuƙar mahimmanci, shine ginshiƙin noman auduga. Sannan a samar da kayayyakin buƙatuwa na noman kamar su taki, maganin feshi da harkar mechanization da ake magana, ba tantan kawai ba, tantan injina na ita kan kanta cirar audugar, wato harvesting machineries da sauran injina da ake buƙata wurin tabbatar da noman audugar an yi shi kamar yadda ya kamata, kuma a samar da quality da quantity da ake buƙata na ita kan kanta auduga. To waɗannan su ma kan kansu matsala ce da ta jawo cewa noman audugan ya ja baya, ba a samun abin da ya kamata. Na farko, manomi zai noma auduga a baya da lokacin da ake samun iri ingantacce, za ka noma auduga ka samu aƙalla tan 2 zuwa tan 3. Amma yanzu da irin dukan da muke da su a ƙasa, in ban da kwanakin baya da muka shigo da sababbin iri wanda ake kiransu BT, wato biotechnology cotton, sun ɗan ƙara martabar abin da ake samu a baya daga 0.5 zuwa aƙalla 1.5 zuwa 2 tons per hectare. To kin ga abu ne da yake buƙatar hukumomi da masu bincike, kamar abin da ake kira research institutes da universities ɗinmu, ya zamto cewa an samu haɗin kai, an fahimci menene ainihin abin da ya kamata a samar wanda zai zama a Turanci ake kiran shi homegrown product namu. What I'm saying, abin da nake magana akan homegrown shine ingantaccen iri namu da muka yi, mu muka samar da shi na gida. Idan muka yi haka, zai taimake mu ƙwarai da gaske wurin farfaɗo da noman audugar da sarrafa shi. Babban matsalar ita ce su kan kansu kamfanonuwan da suke karɓar audugar suke siya, su ma suna da nasu matsalolin. Na farko, kamar wutar lantarki.
Idan an samar da wutar lantarki, kin ga wannan ya zama wajibi, hukuma ce take da hurumin da za ta iya yin duk waɗannan matsalolin. Amma duka sai an samu haɗin kai a tsakani, an fahimci menene matsalolin, an zauna an fitar da matsalolin daga kan noman zuwa kan masu sarrafawa, menene matsalolin da suke ciki. Idan an fahimci waɗannan, daga nan ne matakin gyara zai fara.
Gwamnatin tarayya ta fitar da kuɗi don tallafawa noma a ƙasar nan. Me za ka ce ga haka, musamman kan noman auduga?
To, tabbas muna da labarin cewa gwamnatin tarayya ta fitar da kuɗaɗe manya kamar ya kai kusan tiriliyan 3 da ake magana a kai. Amma babban matsalar ita ce hukumomin da za su gudanar da ko su tafikar da al'amuran ko su tafikar da kuɗin. Idan aka saka son zuciya a ciki, babu inda za a je. Na farko, muna fata kuɗaɗen su tafi ga waɗanda aka ayyana cewa za su mori wannan arzikin. Sannan a fitar da tsare-tsare na kula wanda ake kira monitoring and evaluation na ita kankan shi kansa disbursement, wato raba kuɗin ga kowane ɓangare. Sai a dubi priority, sai a dubi kuma waɗanda suke wannan. Yanzu meye major matsalar Najeriya? Shine samar da ayyukan yi ga matasa. Idan aka riƙe waɗannan ɓangarorin, za su taimaka ƙwarai da gaske wurin samar da ayyukan yi ga matasanmu. Tunda in kika ɗauki noman auduga, idan a manomin auduga idan ya noma kadada guda, aƙalla a shekarar farko aƙalla zai sami fiye da kuɗin da ya saka a ciki. Saboda ni abin da na ɗauka shine yadda ƙasar, yadda ake ɗaukar noma kamar abin da ake kira agriculture, yanzu ya wuce wannan level ɗin agriculture, sai dai mu ɗauke shi a matsayin agribusiness.
Amma auduga da gyaɗa, za mu ɗauka mu kai ta can ƙasashen waje, mu sayar mu samu kuɗi.
Dalili shine investment ne za ka yi, za ka saka kuɗinka ne don ka ci riba,
In dai mun ka samu kuɗi, mu gina asibiti domin kiwon lafiyanmu, mu kare mutunci na kanmu.
ba don ka ci abinci ba kawai, don ka ci riba. So ya yi daidai da ka je ka buɗe shago, ka kawo provision store, ka zo kana saida,
In mun samu kuɗi mun tara, kana mu gina godaku masu zagaya Najeriya, kayan unhwanin gona ko ina aje a kai, mu kare mutuncin ƙasar mu kare mutuncin.
ya sunansa, kayan masarufi a shagonka, kana ƙidaya duk abin da ka siyar, ƙwaya ɗaya, fakiti ɗaya na Omo, fakiti ɗaya na taliya, fakiti ɗaya na Maggi, ka san cewa zan samu riban ₦5 a kan kowanne. To haka zalika shi kan kansa noma, idan ka saka ₦10,000 a noma, ya kamata a ce ka samu aƙalla ₦1,000 ko 1,500 a matsayin riba. Wannan shine mafi ƙaranci wanda na tabbata yana fin haka. To amma menene ya kamata? Kamar alal gwamnati sai ta, ko kuma gwamnati sai ta sha alwashin cewa a shekarar farko sai an sami Dawowar wannan kuɗi. Wanda kuma kamata a ce an ba da shi kamar an yi planning na shekara 5. Kuma kada a yi shi a hargitse ko a tarwatse kamar yadda aka yi na baya. Alal misali, idan noman na gaskiya za a yi, kowanne ɓangare idan aka, yanzu kamar misali ɓangaren mu na auduga, ana so a yi noman auduga. Ok, gwamnati sai ta ce to shikenan, a bana muna so mu noma kadada miliyan 1 a Najeriya. To, gwamnatin tarayya da ta fitar da kuɗin nan sai ta ce to jihohi, ku je ku yi amfani da ƙungiyoyinku na noman auduga a jihohinku, amma ku sama musu gurin da za su yi noman auduga da yake a cluster. Duk da cewa idan an ɗauko, aka ce za a wannan, gwamnonin su yi amfani da damar da suke da shi da ministries na agriculture da MDAs da suke da su, da wato development agencies da suke da su na ɓangaren noma, su samar da mutane waɗanda za su suke da capacity da za su iya yin noman. Idan an noma, gwamnati ta samar da, ta taimaki kamfanonuwan da suke karɓar audugar don su gyara kamfanonuwansu su ci gaba da tashi, su ci gaba da aiki. In ba haka aka yi ba, in aka ɗauko matakin da aka yi na baya, to haka za a sake lalata wannan kuɗaɗen da gwamnati ta saka su tafi hannayen waɗanda ake tunani ba manoman ba ne. Tunda kamar yadda ake faɗa cewa akwai manoman riga, akwai manoman jaka, akwai manoma na gaskiya, akwai manoma, akwai manema. So in ba a yi sa'a ba aka bar shi ya tafi akan haka, zai zamanto cewa manoman riga da manema su suka yi dominating. Ainihin manoman wanda suke za su yi noman su zamto cewa kuma ba a samu abin da ya kamata. Tunda a baya za ga kuɗaɗen da aka saka harkar noma, wasu da dama sun yi converting ɗinsu sun zame musu hanyar samun arziki. Sun gina gidaje, manya-manyan gidaje sun gina a Abuja, Lagos da har ma wajen ƙasar. Wanda kin ga abin da aka nufa da shi bai zama ya sami, an sami abin da ake so ba.
Menene fatanka da burinka kan noman auduga a ƙasar nan?
Well, gaskiya ne, fata na ƙwarai da gaske ya zamto cewa Najeriya ta zamo a shugaba ko mai jan gaba akan noman auduga a duniya. Shi ne fata na. Ya zamto cewa Najeriya tana noma auduga fiye da abin da ake. Saboda in kika duba ita audugan nan rayuwar ɗan adam ce. Da ni da ke da dukkaninmu da muke rayuwa dole sai mun saka sutura. Ita audugan nan ita ce matakin farko da za ka samar da sutura. Duk wani abu da za ka kawo ka saka, ka yi shi da, ka yi sutura da shi, bai kai darajar auduga ba. To idan muka zamanto, Najeriya ta zamanto shugaba Ko ta zamanto ɗaya daga cikin manyan ƙasashe da suke samar da auduga a duniya. Wannan shine burina. Wannan shine abin da nake so in ga ƙasata ta kasance. Kuma na tabbata da wannan abin da gwamnatin nan take ta shigo da shi, ina tabbata in Allah ya yarda za mu kai ga gaci, in dai mun yi amfani da abin da aka bayar a yadda ya kamata. Amin ya rabbil alamin.
Wani albishir ko kira za ka yi ga manoman auduga na ƙasar nan?
Bal, kamar yadda na faɗa, muna ta ƙoƙari da gwamnati da mu mu ga cewa manomanmu sun mori wannan arziki da ya bujuro mana. Muna fata da kuma da buri na cewa wannan abu da aka samu zai taimaki manoman auduga a ƙasa baki ɗaya, zai ƙara tattalin arzikin Najeriya, zai samar da ayyukan yi ga matasanmu, kuma za mu samar da kuɗaɗen shiga ga gwamnati don cimma burin da gwamnatin ta sa a gaba wurin samawa al'umma, musamman waɗanda suke karkara, a kyakkyawar rayuwa, kama daga asibitoci, ruwan sha, wutar lantarki da dukkanin abin buƙatu na yau da kullum ga al'umma.
Amma auduga da gyaɗa, to ita ce za mu ɗauka mu kai ta can ƙasashen waje, mu sayar mu samu kuɗi, in dai mun ka samu kuɗi.
Muna fata kuma gwamnatin za ta yi
Amma auduga da gyaɗa, to ita ce za mu ɗauka mu kai ta can ƙasashen waje, mu sayar mu samu kuɗi, in dai mun ka samu kuɗi, mu gina asibiti domin kiwon lafiyanmu.
amfani da masana da ƙwararru wurin ganin an samar da kyakkyawan yanayi da manomanmu za su mori wannan al'amari da aka samar, na wannan kuɗaɗe da aka samar don a ci gaban ƙasa.
Amma auduga da gyaɗa, to ita ce za mu ɗauka mu kai ta can ƙasashen waje, mu
Insha Allah.
Masu kallo da sauraro, kun ji yadda hirar ta kasance da La'akari da Murtala Ɗayyabu Zara'u, Zara'u Uban Doma Kano.
sayar mu samu kuɗi, in dai mun ka samu kuɗi, mu gina asibiti
Barka da mun gode.
Ni ma na gode ƙwarai da gaske.
domin kiwon lafiyanmu. In mun samu kuɗi mun tara, kana mu gina goda buwa masu za.